Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Tsaka Mai Wuya, kashi na 3, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Muna nan ana ta mai da zance, ni dai tun bayan da Habiba ta jinginar da ni jikin garin ɗakin Maman Boy. Ban ƙara motsi ba, kuma ba hawaye a cikin idanuwana. Ramatu ce ta zauna a gabana tana faɗin, dan Allah Asiya, kada ki damu. Musubahun ya tabbatar min komai zai zo da sauƙi. Kallonta kawai nake yi, ina ji kamar karo na farko da na ji kalaman Ramatu ba su burge ni ba. Tunda ƙarya take faɗa mun, babu abin da zai yi daidai, ƙarya take mun. Na sani, ita ma ta sani komai zai kwaɓe ne kamar yadda ya kwaɓe mun lokacin aurena da Abubakar. Yana so na, ina son shi, amma ƙaddara da tsaka mai wuyar da rayuwata take ciki ta yanke aure na tsakanina da shi na har abada. Daga ƙofar ɗakin Maman Boy ma muna jin kururuwa da murya ta tare da maganar wasu suna faɗin, ku riƙe ta mana. Amma ina, kururuwa take yi kamar tsohuwar mahaukaciya. Kamar an samu magana ɗisin magani a jikina, sai gani na miƙe kan ƙafafuwana. Ko mutuwa ne na dawo, na san muryar Sahura matar Salisu. Ba so ɗaya ba, ba so biyu ba ta sha zuwa taimun kashe kan mijinta. Ramatu na ƙoƙarin riƙe ni, na fusge jikina na fice. Ina ratsa matan gidanmu da suka yi dafifi ƙofar ɗakin amma. Ba wuta, amma akwai hasken farin wata ya haske tsukukun tsakar gidan namu tarwai, ana ganin komai. A gabanta na tsaya ana riƙe da ita. Ihu take tana kuka tare da kururuwa. Ina nake, sai ta kashe ni. Ba zato ba tsammani ta ji murya ta sama kanta yana faɗin, gani gani Sahura. Na faɗa a cikin wani yanayi a muryata. Gabaki ɗaya sai kallo ya dawo kaina har da Ramatu da ta biyo bayana. A dafa ta yaro da ta riko ni tana faɗin, kiyasiya, lafiyar ki kuwa? Amma na cikin ɗaki tun da labarin ya shigo gidan ta ji zazzaɓi mai zafi ya rufe ta. Amma kiran sunana da Fati ta sai ya tafi da kaso mafi girma na cikin sauran kuzarinta. Sai ga shi ta kife saman katifar da take zaune tana makyakyatar sanyi. Adda Fati na ƙoƙarin janye ni, Sahura ta kyalla ido ta gani. Ta kukan kura ta ƙwace rukunta da kannanta mata suka yi mata. Ta nufe ni gadan-gadan. Tana zuwa ta shaƙe min wuya. Shakar da har ina kakari da gaske take yi halaka ni za ta yi. Kuma dama ta ɗauki alwashin hakan. Idanuwanta jajir, kanta ko ɗan kwali babu, gashin kanta ya miƙe tsaye kamar mahaukaciya sabon kamu. Cikin kuka ta jijjiga ni tana faɗin, dama sai da na ce kada ya aure ki. Ga mata nan kala-kala ya je ya aura, amma yana ce dole sai ki. Ina zaman zamana da mijina za ki kashe min shi. Na rantse da Allah in mijina ya mutu sai na yi ajalin ki Asiya. Ni zan kashe ki da hannuna. Cikin ido na kalle ta kafin na ce, ni ma zan so hakan. Zan so ki kashe ni kamar yadda kika ce. Na faɗa cikin muryata mai cike da yaƙinin ni ma mutuwar ce ta dace da ni. Ƙara maƙurin tana ikirarin sai ta kashe ni. Na ji hannaye da yawa tana ƙoƙarin bambare hannayenta daga saman wuyana da kuma masu janye daga gare ta. Amma ni na kasa wani yunƙuri na ƙwatar kaina. Na riga na gama sadaukarwa, rayuwata ba ta da amfani. In dai zan riƙa zame ma duk wani mai sona tashin hankali da baƙin ciki, gwara na mutu ma kowa ya huta. Da ƙyar mutanen da ke zagaye da mu suka samu nasarar raba hannayen Sahura da wuyana. Amma kafin su samu nasarar raba hannayen nata da wuyana na shiga ta, domin shaƙa ta min da niyyar da ke zuciyarta da kuma kalaman bakinta na sai ta kashe ni. Ko bayan an samu ta sake ni, ƙarin ƙoƙarinta ta ƙara riƙe wuyana. Da gaske take yi sai ta kashe ni, ko gabbaina sun yi sanyi da ba na iya wani motsi. A dafa ce da Rama take faman jana, amma na kasa ƙoƙarin tallafa musu wajen kare kaina. Kafin ka ce me, gidanmu ya cika damkar da mutanen unguwa har da maza, magidanta da samari, ana ta faman mai da zancen abin da ke faruwa. Ko ba a maida ba, irin zage-zagen da mugun alkabayin da Sahura ke jifana da shi kaɗai ya isa mutane su gane abin da ke faruwa. Sahura ta haukace, ko na ce ta fita daga hayyacinta.
Ihu take yi tare da kwakwazo tana faɗin duk maganar da ta zo daga bakinta a kaina mara kyau da kuma mugun fata. An yi an yi fitar da ita daga gidan mu, amma abin ya ci tura. Ƙannanta ba za su iya ba sai da suka kira wasu daga can gida. Ba jimawa sai ga su ciki har da 'yan uwan Salisun. Wata mata kamar yayan mahaifiyar Sawura ce da ta tsinke Sawura da kyakkyawan mariya guda biyu. Sannan ta dawo cikin hayyacinta. Ta koma ta zube a ƙasa tana sakin wani gungin kuka wanda yake fitowa daga cikin ƙarƙashin zuciyarta. Matar ce ta buɗe baki cikin faɗa tana faɗin, ashe baki da hankali ban sani ba Sawura. Mijinki na asibiti rai ko mutuwa, amma ke kina nan kina hauka da shirme. In yau Salisu ya mutu babu wacce ta yi asara sai ke. Kin zama bazawara sannan 'ya'yanki sun zama marayu. Kalamanta suka sanyar mu da kowa jiki ciki har da ni da nake tsaye cikin halin tsaka mai wuya. Jikin Sawura sai ya sanyi ta koma tana kuka ƙasa ƙasa. Umarni ta ba Sawuran aka kamo Sawura daga zaunen da take ta miƙe sharɓe da hawaye. Cikin kashin murya ta ce, mu je gida Sawura, a da mijinki ke buƙata ba wannan hayaniyar ba. Kina magana za ki kashe ta. In kika faɗa gaban 'yan amin fa, ki kashe ta fa, ke ma kina da labarin kashe ki za a yi ko? Sai Sawura ta kasa magana sai kuka. Wata kanwa ga Salisu tana matsayin 'yar kanwar mahaifiyarsa ce Zaliya. Ta bai baki ce tana faɗin, to ba gwara ta kashe mugun iri ba, banda abin namiji ne Salisu ya gani a cikin wannan abar da ya kasa sukuni sai ya aure ta. Ta faɗa tana nuna ni sama da ƙasa. Kafin ta ci gaba da faɗin, ba yanda yan uwa ba su da Salisu. Salisu ba kan ya haƙura da yarinyar nan, amma yaki yarinyar da aka ce ko iyayenta akan dole suke zaune da ita, tun haihuwarta bala'i ke faɗa ma halinta. Ta yi aurenta na farko, ta tsiya ta mijinsa da ahalinsa. Amma ka san da wannan abun wai kana ce sai ka aura. Haba, ai wallahi ba haka nan ba ne a wannan al'amarin da dai wata a ƙasa. Karab wata ta karɓe ta kila farar fatar ce ke rudar su ko lange-langen jikin nata. Amma ni ban ga abin sha'awa tare da wannan abu ba sai da raba tsiya da bala'i. Sai kuma da suka faɗan na ƙara bin kaina da kallo. Duk maganganun da suka faɗa gaskiya suka faɗa, ba ni da kyau na zo a gani. Sai farin fata. Amma ko dirin nan na mata ba ni da shi, siririya ce ni sosai kamar a hure na faɗi. Sun yi ta faɗan maganganu marasa daɗi. Sa'ad da Fati da matan gidanmu sai haƙuri suke ba su. Shuɗewar awa sannan bataliyar su ta bar gidanmu. Sai gidan ya sai dai tashin 'yan ƙananun maganganu kuma. Ni dai juyawa ne kafata ta yi sanyi. Na faɗa ɗaki cikin sanyin jiki da wani irin yanke ƙauna. Haka na shiga ɗakin amma. Duk girman tashin hankalin da zan shiga amma ce mace ta farko da kan faɗo min a raina a irin wannan yanayin. Ina shiga ɗakin duhu ne ya fara mamaye ganina. Ana cikin wannan halin waye zai tuna da kunna 'yar ƙaramar fitila mai caji ɗin da Adda Fati ce ma ta siya mana ita. Sakamakon ɗakin namu falle ɗaya ne ƙarami. Yasa ina shiga ko da duhun ɗakin na san mazaunin katifar amma. Sannan nufa kai tsaye gabana na faɗuwa. Sai dai na ji gwiwoyina sun yi sanyi ne sanda na isa gefen katifar. Na ji tashin nishin amma da kuma rawar sanyi mai haɗuwa da sautin ƙarar bugawa haƙora. Cikin duburburcewa na fara lalubarta da hannaye na lokaci da yana faɗin amma. Jin muryata ya sa ta dago daga kifewar da ta yi a tsakanin wuyanta zuwa cikinta. Da sauri ita ma ta fara miƙo hannuwanta guda ɗaya tana so ta taɓa ni. Cikin ikon Allah na ji hannunta a cikin nawa sai na ƙara firgita jin ɗumin hannunta har ya gauraye da sanyin nawa hannun. Aikin na manta da nawa halin da nake ciki. Na fara faɗin tashi mu je asibiti amma jikin ne yanda jikin ki ya ɗauki zafi. Haka nake faɗa cikin fita hayyaci na. Na miƙe kenan da ƙarfin gwiwata amma ta yunkura ta miƙe zaune lokaci ɗaya tana riƙo hannuwana. Sai na ɗago ta ta tashi zaune. Na juyo ina kallon ta ta cikin duhun ɗakin murya ta a shaƙe. Ita ma magana ta ta ce Asiya dawo ki zauna. Musu ba halina ba ne balle musu da amma sai na dage gefenta na zauna. Amma ban saki hannunta da zafin jikinta na shiga jikina ba.
Sai da ta jagoran numfashi sannan ta kira sunana cikin karyayyar sauti. Amsa mata ne da sauri cikin fargaba jin yadda take sauke numfashi. Ina tsoron tashin hankali, amma na fi tsoron tashin hankalin ciwon amma da bai da magani. Ta yi ta wahala, ta yi ta wahala, ko mun je asibiti sai dai su bata allurai da ruwa shikenan ya lafa sai mu da gida. Amma ni kaɗai na san a irin yanayin da amma take kwana tana tashi in ciwon ta ya tashi. Shi yasa nake a firgice, ko tari mai ƙarfi na ta yi sai hankali na ya tashi sosai. Cikin tattausan lafazi ta fara faɗin, ki yi haƙuri da ƙaddarar ki Asiya. Wata rana za ki ji daɗi insha Allahu. Kallonta nake yi ina lalubar fuskarta cikin duhun ɗakin. Tunani ya tafi nesa da maganarta, ina tunanin yaushe ne ranar jin daɗin. Sai na ji magana amma daga sama tana faɗin, kada ki sake ki saka tunanin da mutane suke yi a kanki. Kada ki kuskura ki yarda da su, ƙarya suke yi. Abin da suke alakanta ki da shi jahilci ne. Ba fara kafa a addinin mu. Kambun baka kaɗai annabin rama ya sanar da mu. Ko maita babu shi a addinin mu, saboda haka kada ki damu da duk abin da ke faruwa. Allah ne ya saukar ma Abubakar duka ƙaddarorinsa, sannan shi ya ƙara a ɗoro masali tashi jarrabawa. Ba ke bace Asiya, ke baki isa ki zama silar ƙaddara ko jarrabawa bayan Allah ba. Ba ke bace, ba ki da wannan hurumin. Ta ƙara ta faɗa tana faman jan numfashi, lokaci ɗaya jikinta na ƙara a makyarkyata. Na ruɗe, hankali na ya ƙara tayi, sai kawai na fashe da kuka ina faɗin, amma jikinki na rawa. Gashi zazzaɓi ya rufe ki, ki bari mu je asibiti. Ko da bana ganin ta na san murmushin nan nata na ƙarfin hali ke mun. Kafin ta saki hannaye na ta koma ta kwanta tana faɗin, ba fa wani abu Asiya. Duba min da ya Panadol na sha, zazzaɓin zai sauka. Kafin ta gama magana ma na ba zama a bangon yamma na ɗakin saboda tsabar yanda na san kowace kusurwa ta ɗakin. Yasa ko cikin duhu na san inda muhallin komai yake. Wata jaka ce ta ara ce nan nake saka tarkacen magunguna amma in ciwon ta ya tashi kafin mu tafi asibiti. A cikin duhun na ɗauko maganin, amma ganin bana gani yasa na lalubo fitilar na kunna haske ya gauraye ɗakin. Da ita na samu na haska na ɗebo wa amma ruwa cikin wani ƙaramin kofi. Na kuma ƙwallo mata Panadol guda biyu na tada ita, na bata ta sha. Sannan ta koma ta kwanta tana faɗin, na gode Asiya. Allah ya miki albarka. Allah ya warware miki ƙaddarorin da suka zagaye rayuwarki. A cikin zuciyata na amsa da amin, ganin ta koma ta kwanta na sauke numfashi. Hakan ya sa na miƙe a kasalance na ƙarasa wajen ma'ajiyar kayan sawanmu. Na ɗauko mata zani cikin zannuwan ta na rufa mata daga ƙafafuwanta zuwa ƙugu. Sannan ni kuma na koma gefenta na jingina da bango ina faman kokawa da numfashina. Amma kuka ko hawaye gabaki ɗaya babu, domin idona ya riga ya kafe. Ƙirjina ne ke wani irin suya, ga hakarkari na duk ya riƙe. Na san kuma ulsa ce, amma ba ni da kuzarin miƙewa domin na taimaki kaina. Alhalin da nake ciki, ba na buƙatar komai ma na duniya, domin komai ya fice a raina. Ina jin tashin hayaniya su a tsakar gida, ana ta uban mai da zance da hayaniya kafin ɗaya bayan ɗaya su fara shigowa ɗakin amma. Ina ji a tafati da Rama tana tambaya ta ko jikin amma ne ya tashi. Da kai kawai na iya amsa musu. Na kasa magana sai bin mutane da kallo. Abun mamaki duk sun ki tafiya, har da 'yan gidan su babanmu, su da ba sa ƙaunar su raɓe mu. Ɗaurin auren ma Alhaji Tanko da ya kasance shaƙiƙin mahaifinmu guda ɗaya da ya rage mana. Da ta Fati ta je har gida ta faɗa masa maganar Salisu lokacin da ya ce zai turo. Amma buɗe bakinsa ce cewa yi, ai kawai Fati ku samu limamin unguwarku ya amshi maganar har ɗaurin auren ma. Wahala ce sai an zo har nan ɗin? Ba nisa fa. Ina Samaru, ina Dirimi, can gidansa yake, amma a bayyane yake kowa baya son raɓar mu saboda ni Asiya. Ko su Gamba da suka yi tafiya saboda jin kwakwaf ne da samun abin da za a koma ana ba da labarinsa. Duk mai da zancen da Ramatu da Fati suke a kunne na, amma na kasa wani motsi. Sai da na ji Ramatu na waya, bayan ta gama na kura mata ido ina neman ƙarin bayani. Sai dai kafin ma na kai ga muskuta ta fara faɗin musu babu ne.
Gabana sai da ya faɗi, na rintse idanuwa na, ina jin kaina na wani irin gibgib. Jira kawai nake na jira mata ta ce Salisu ya rasu. Amma sai ajiyar zuciya ta ƙwace mun sanda na jira mata na faɗin. Ya ce likitan ya ce karaya ce guda biyu ya samu, ƙafa da cinyarsa ta dama, sai kuma 'yan raunuka, amma ya tabbatar min da sauƙi. Ban san ajiyar zuciya ta ƙwace min ba sai da na ta fito sarari, sannan da kuma kallon da kowa bi ni da shi. Sai na samu kaina da sun koyar da kai ƙasa. Ina jin 'yar salama da nutsuwa kaɗan suna shiga ta. Ba zan iya sani iya tsawon lokacin da na ɗauka ban yi bacci ba. Abu ɗaya na sani shine sai daga baki ɗaya kowa ya bacci ya bar ni. Har amma ta samu bacci ta kuma ƙara farkawa. Zazzabin ya sauka. Ta ce na bata ruwa ta sha, na ɗauko mata. Bayan ta sha ta koma ta kwanta ne. Tana ce min, "Asiya, ki kwanta ki bacci, kin ji ko?" Da kai na amsa mata ba domin ina jin baccin ba. Hatta Ramatu da innarta nan suka kwana. Ɗakin ba zai ɗauke mun ba, ita da Adda Fati ɗakin maman bai suka kwana. Tunda ita mijinta direba ne, baya nan. Na san ba da ƙoƙarin ibada, barni da kamsu salawati da nake yi kullum. Amma ɓangaren dage masallar dare da sauran ibadu, ina da wannan raunin, shi yasa har bacci ya ɗauke ni. Gabanin asuba ban iya tashi na raya wannan daren, ko don roƙon sauƙi daga wajen Allah akan halin tsaka mai wuyar da nake ciki ba, tare da fatan samun waraka ga Salisu. Ni ba ma auren nake ji ba, lafiyar Salisu ta fiye mun da auren da nake da shi a kaina. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.